To alhamdulillahi, jama'a masu sauraron mu da kallon mu, kuna tare da Wisal Hausa TV ne dai, filin nan dai na fatawa, a inda muke karanto tambayoyi. Kuma alhamdulillahi ga mu ga Malam Abubakar Mutar Dab yana amsa tambayoyin nan naku dai da kuka turo mana, waɗansu ta WhatsApp, waɗansu ta ainihin wayar salula, waɗansu ta Facebook da ainihin Gmail namu da sauransu dai duka a nan dai. Allah ya samu dace. To malam, za mu ɗaura.
Na'am.
Tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum malam, shin ya halatta a yi tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallama?
To bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
To tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo a hadisi ingantacce ba, kuma sahabbai ba su yi ba.
Na'am.
Wato shine kawai mutum ya ce Allah ya bashi abu albarkacin manzon Allah ko don darajar manzon Allah ko haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi.
Na'am.
Lallai manzon Allah sallallahu yana da daraja kuma yana da girma, yana da alfurma mai yawa.
Na'am.
To amma abu na shari'a ba ka iya yin wani abu sai abun da ya tabbata a Qur'ani da hadisi.
Na'am.
Yau da manzon Allah sallallahu ya karantar da haka, in ka zo yin addu'a kai tawassuli da shi da ba wani matsala.
Na'am.
Ko kuma da sahabbansa sun yi hakan ɗin da babu damuwa. To amma sai ba a samu a haka ba. Waɗanda suka ce za a iya yi sun kafa dalili da hadisin da bai inganta ba ne. Hadisi ne ma na ƙarya.
Na'am.
Wai manzo Allah sallallahu alaihi ce tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allahi azim.
Subhanallah.
Ku yi tawassuli da alfurmata, alfurmata mai girma ne a wajen Allah. Lallai alfurman manzo Allah mai girma ne a wajen Allah, amma bai ce ai tawassuli da shi ba.
Sosai.
Wannan hadisin manzo Allah sallallahu bai faɗe shi ba.
Na'am.
To duk hadisin da za a kawo maka akan ayi wanda yake nuna ya halatta ai tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi, ko dai ya zama manzo Allah bai faɗi maganan ba, hadisi ne mawdu'i, ko kuma ya zama ma'anansa ba haka ba ne.
Sam sam. Na'am.
Kuma ai ba wanda ya kai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi sanin hadisai, kuma ba wanda ya kai su koyi da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi. To amma lokacin da manzo Allah sallallahu yake raye, suna zuwa su ce musu yayi addu'a ayi ruwa.
Haka.
Manzo Allah ya daga hannu ya addu'a ayi ruwa. Lokacin da yake raye, mutum da ya zo ya ce ya Rasulullahi ya kai addu'a Allah ya shiryi babana ko Allah ya shiryi mahaifiyata, manzon Allah ya yi. To amma da ya rasu kuma sai suka daina neman addu'ansa, suka daina tawassuli da shi. Shi yasa lokacin da sai na Umar aka yi fari a zamaninsa ba ruwa, sai tara sahabbai ya kira Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi, sai ce ya Allah, mun kasance muna tawassuli da annabinka lokacin da yake raye, to yanzu kuma ya rasu, amma ga baffansa nan muna tawassuli da shi, Allah ka ba mu ruwa.
Na'am. Na'am.
Sai baffan nasa Abbas ya daga hannu ya addu'a sai aka yi ruwa.
Na'am.
To kaga wannan yana mana a sai manzon Allah yana raye ne ake tawassuli da shi, amma bayan rasu ba a yi.
Na'am.
Tunda ya ce ya Allah, lokacin da manzon kai ke raye muna tawassuli da shi, amma yanzu ya rasu za mu yi tawassuli da babbansa.
Eh. Haka. Haka.
To amma kaga duk sahabbai a wajen ba wanda ya ce masa a ai yana bayan ya rasu ma za a iya yi, ba wanda ya faɗa.
Haka dai sosai.
Kuma sai na Umar ai kullum yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi, babban abokinsa ne, Abubakar ne kawai fi shi kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi.
Sosai.
To wannan shi yake nuna ba a yi.
Na'am.
Saboda haka tawassuli ana yi da abubuwa guda uku ne.
Na'am.
Duk abin da ba wannan ba to bid'a ne a addinin musulunci a yi tawassuli da shi.
Na'am.
Amma na farko ana tawassuli bil amali salihah, ko kuma mu ce na farko ana tawassuli bi asma'illahi al-husna wa sifati, da sunayen Allah da siffofinsa.
Na'am. Na'am.
Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha.
Na'am. Na'am.
Allah yana da sunaye kyawawa, ku kira shi da wa'annan sunaye, ku roƙe shi da wa'annan sunaye. Saboda haka idan ka zo ka ce ya rahmanu ruhamni, ya mai rahama ka min rahama, ya razzaqu rzuqni, ya mai azirtawa ka azirta ni, da makamancin wani ya ghafuru firli, ya mai gafara ka gafara.
Na'am.
Kaga kana tawassuli da sunayen Allah.
Haka dai.
Wannan duk malamai sun yadda tawassulin ka yayi.
Na'am.
Haka nan na biyu, tawassuli da kyawawan ayyuka wanda kai kai kyakkyawan aiki kamar sallah, azumi, zakka, aikin haji, nafilfilu, kyauta, abin nan su sadaka, duk kai tawassuli da wannan, ya Allah ka biya min buƙata na albarkacin abu kaza da na yi.
Haka.
Wani imaninka, son ka da kake wa manzo Allah sallallahu alaihi, duk za ka yi tawassuli da shi.
Na'am.
To wannan ya halatta. Wannan kuma dalili akai manzo Allah sallallahu alaihi ya kawo hadisi. Mutane guda uku suka shiga cikin kogo. Da suka shiga cikin kogon sai ya ritsa, sai wani katon dutse ya gangaro sai ya rufe musu kogon ta yanda ba za su iya ture wannan katon dutsen ba.
Na'am. Na'am.
In sun ci gaba da zama cikin wannan kogon za su halaka gaba ɗaya, mutuwa za su yi. To me ya rage musu? Sai addu'a.
Lallai addu'a.
So wani daga cikin su ya ce to kowa ya duba aikin da ya yi nagari, ya roƙi Allah, ya yi tawassuli da shi, ya roƙi Allah, Allah ya yaye wannan dutsen.
Na'am.
Shikenan suka kama. Ɗaya daga cikinsu ya yi tawassuli da wani riƙon amana da ya yi.
Haka.
Mutum ne ya zo ya masa aikin kuɗi, sai ya ware dama dabbobi za a bashi, ga dabbobin nan sai ya tafi bai karɓa ba, sai ya ci gaba da kiwo, ya ci gaba da kiwo har sun zama garke. Sai mutumin ya zo sai ya ce ba ni haƙƙina, sai ya ce ɗauki wayannan garken gaba ɗaya naka ne. Mutumin ne ya kora dabbobin nan ba abin da ya bar masa. Ya ce ya Allah, in na yi wannan abu don neman yardanka ne, ka buɗe mana wannan kogon. Sai dutsen nan ya ɗan matsa kaɗan, suka samu iska yadda amma ba za su iya fita ba.
Haka.
Ɗayan kuma ya tawassuli da kyautata wa iyayensa da ya yi.
Haka.
In ya tatso nono na shanunsa ko raƙumansa baya ba wa kowa cikin 'ya'yansa sai ya ba iyayensa saboda karrama su da yake yi. Har wata ran suka yi bacci ya dinga jira har sanda suka farka tukunna sannan ya ba su. Ya ce ya Allah, in na yi wannan saboda neman yardanka, Allah ka yaye mana wannan dutsen. Sai dutse ya ƙara matsawa, akwai alaman da su fita insha Allah.
Haka dai.
Ɗayan kuma na ukun wata ya ce ya Allah, ina da wata 'yar baffana, ina son ta kamar yadda namiji yake son mace.
Na'am.
Nayi na yi na yi lalata da ita, abin ya taƙi. Har wata ran ta shiga cikin matsala na kuɗi, ta ce in ba ta bashi, na ce ba zan ba ta ba sai za ta bari na yi lalata da ita, saboda ta shiga damuwa sai ta yadda.
Haka.
Har ya kwanta a kanta zai lalata da ita, ta ce masa ittaqillaha wala tafuddal khatama illa bil haqqi. Ka ji tsoron Allah, kar ka buɗe budurci sai da haƙƙinsa.
Na'am.
Shikenan sai jikinsa ya kama rawa, ya ce jikina ya kama rawa na tashi. Bai biya wannan buƙatan ba, sai ya ce ya yafe mata kuɗin gaba ɗaya. Ya ce ya Allah, in na yi haka don neman yardanka, Allah ka yaye mana halin da muke cikin nan.
Na'am.
Shikenan ya bar haramun saboda Allah, sai Allah ya yaye wannan dutsen sai suka fita gaba ɗayansu.
Eh.
To kaga wannan kyakkyawan aiki ne suka yi tawassuli da shi.
Sosai.
To duk wani aikin ka mai kyau zaka iya tawassuli da shi.
Na'am.
Abu na uku, tawassuli da addu'an mutum na gari. Ka samu wani bawan Allah ka ce wane ka taya ni addu'a, shine ma'anan ka yi tawassuli da shi. Wannan kuma saboda sahabbai suna zuwa wajen manzo Allah sama su roƙe shi. A yana manzo Allah yana huɗubar juma'a, wani zai ce ya Rasulullahi, hanyoyi sun yanke, dabbobi na mutuwa, babu ruwa, ku roƙi Allah ya mana ruwa. Manzo Allah sama ya ɗaga hannu aka dinga ruwa sanda aka yi sati ana ruwa. Wata juma'a yana huɗuba, wani mutum daban ko wannan mutumin ya shigo, ya Rasulullahi, ruwan nan yayi yawa, hanyoyi sun yanke, dabbobi na mutuwa, ka roƙi Allah ya ɗauke ruwan. Manzo Allah ya ɗaga hannu ya ce Allahumma hawalaina wala alaina. Allah ya ruwan ya zama yana gefe gefe saman duwatsu da kururuka, amma ya ɗauke daga kanmu Madina.
Haka dai.
Shikenan sai ga ruwa ya ɗauke cat. Kaga wannan tawassul ne da addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake raye. To haka nan a yanzu ma mutumin da kake gani na gari ne zaka ce wane taimaka mini da addu'a.
Na'am.
Idan ka yi haka baka yi laifi ba. To wa'innan guda ukun su ne wanda malamai suka yi ijma'i zaka iya tawassuli da shi.
Na'am.
Tawassuli da sunayen Allah, tawassuli da kyawun ayyuka, tawassuli da addu'an mutum na gari.
Na'am.
Amma sauran tawassuli da alfurma ko da wani abu, wannan baya halatta. Kuma wannan din hanya ce da za ta sa maka roƙi mutumin.
Haka dai.
Idan kana cewa da haƙƙin wane ko albarkacin wane, ƙarshen ta in ba sa za ka zo kuma kana cewa wane ya baka in ka ga buƙatan ka na biya.
Haka dai.
Kaga in ka haka ka yi shirka.
Sosai.
Daga lokacin da ka fara roƙon wani ya biya ma buƙata, ka yi shirka. To tun kana tawassulin kuma har ka je ka faɗa shi shirka ɗin. To shi yasa abun da ya fi ka roƙi Allah ta'ala kai tsaye, kar kai tawassuli da kowa.
Na'am.
Haka sabon manzo Allah suka yi, kuma haka manzo Allah sallallahu alaihi ya karantar.
Na'am.
Na'am.
Wai Allah ya saka da alkhairi, da fatan jama'a an karu an fa'idanta dangane da matsalar tawassuli yadda ke a shari'ance. Allah ya sa mu dace. Wannan kuma ya ce assalamu alaikum malam, menene matsayin harƙalla a kasuwanci?
To harƙalla, abin da yake nufi watakila da harƙalla shine a zo sayan kaya wurinka sai ya zama baka da wannan kayan, sai ka sayar ka je ka ɗauko a wajen wani.
Na'am.
Wasu suna ce masa harƙalla, wasu kuma suna ce masa awon igiya kamar a Kano, wasu suna ce masa kaf kaf kamar a Taraba.
Na'am. To fa. Eh.
Kowane gari da irin yadda suke kiransa. Baya halatta.
Na'am.
Baka da kaya ka sai da shi wai ka je ka ɗauko wajen maƙocinka ko wajen wani ka ba mutumin shi, kuma wancan sai ka je ka ba shi kuɗinsa ka riƙe riba.
Eh.
Wannan haramun ne saboda manzo Allah sun ce wala tabi ma laysa indaka, kar ka sai da abun da baka mallaka ba.
Na'am.
Hakim bin Hizam ya ce ya Rasulullahi, ni ɗan kasuwa ne, akan zo sayan kaya wurina ba ni da shi, amma akwai wurin maƙocina, zan iya sayarwa mutumin in je in sayo wajen maƙocina ko in karɓo wajen maƙocina in bashi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wala tabi ma laysa inda, kar ka sai abun da baka mallaka ba a bisa ka mallake shi yanzu.
Haka.
To wannan harƙalla baya halatta, sai dai ka sayarwa mutumin a matsayin ka sayar masa da kayansa, sai ka je ka kai masa kuɗin yadda ka sayar, sai ka kawo wannan kayansa.
Na'am. Haka.
In ya ɗauki wani abu ya baka shi kenan, amma baka cin riban abun da ba za ka ɗau asaransa.
Haka dai.
Saboda ƙa'idodi da muke da shi na shari'a, akwai algurmu bil gurmi, Mai ɗaukan asara shi yake cin riba. Tunda kayan nan da kafin ka je ya ƙone, waye asara? Mai shago.
Haka dai sosai.
To ba za ka ci riban sa ba. Hakanan alkharaju bid-daman, wato duk mai cin riba shi yake ɗaukan asara.
Mm.
Hakanan wala ribha ma lan yathman, manzo Allah ce kada mutum ya sai da ya ci riban abun da ba ya iya ɗaukan asaransa.
Mm.
To saboda haka wannan duka yana nuna wannan ciniki baya halatta, sai dai ka sayar wa mutumin, in ka kai masa ya baka abun da zai baka, ko in mai sayan ya zo ka ce ina zuwa, ka je ka saya da kuɗinka ka mallaki abun, sai ka zo ka sayar masa.
Na'am.
In ya saya shi kenan, bai saya ba ka kasa kayanka.
Mm. Haka dai.
To wannan shine na halal ɗin kenan.
Na'am.
Na'am.
To yanzu misali kamar malam
Mm.
wanda ya zo siyan kaya a wajen mutum a shagonka baka da shi.
Mm. Mm.
Irin yadda dai yadda aka hana ɗan kar ka je karɓo a wani wuri ka sayar mishi.
Mm.
To amma da ya je wajen ce ah kai naka ya ƙare, to da yake 200 ne ake sayarwa.
Mm. Mm. Mm.
Ya ce to bari in zo in baka shi a matsayin akan sari dan kai ma ka fa'idanta.
Mm. Mm.
Me yakon inda wancan zai je wancan shagon ne 200 za a sayar mishi.
Mm.
Amma wannan ɗin sai ya bashi akan 150 dan shi akan sari dan shi ma ya fa'idanta a sayar ma da wannan mutumin da ya zo 200 wannan fa.
Mm. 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 To ai shi ne harƙallan, sai dai da sharaɗin ya saya. In wannan bai saya ba ma wannan abun yana wurinsa a matsayin ya sayar masa bashi, amma ba ya bashi talle ba ya ci riban 50-50.
Mm.
In ya bashi a matsayin talle ne, in mutumin ya saya 200 yana da 50-50, in bai saya ba kuma zai mayar masa da kayansa, shine harƙallan, baya halatta. Amma in ya sayar masa 150-50 bashi, ta yadda wannan mutumin ko ya saya ko bai saya ba kai ka saya, za ka ajiye shi, shi wannan kuɗi za ka kawo masa, wannan ya halatta.
Mm. Wato bambancin ya kawo kuɗi na ƙadan kenan ya bayar a bashi akan ainihin sari ɗin 150 50 ɗin.
Na ƙadan ko yawwa, ko a bashi kuɗi na, ko ya kawo kuɗi na ƙadan ya saya kan ya sayarwa wannan, amma ba za a yi ciniki ba.
Eh. Eh, na'am. Na'am. Eh.
Ko kuma ya je ya siyo shi bashi wajen wannan mutumin, ta yadda in ma wannan ɗin bai saya ba kayan yana nan wurinsa, shi wancan kuɗi yake so, sai su zo su yi ciniki da wannan a sayar.
Shi kenan. Haka. A to shi kenan haka.
Sannan kar ya kuskure ya ciniki da wannan kafin ya sayo kayan, shine mafitan.
Eh. Na'am.
Ko kuma ya sayar da kayan a matsayin wancan ya sayar wa ɗan abun da ya bashi ya haƙuri da shi.
Haka dai. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Da fatan 'yan kasuwanmu an fa'idanta da wannan bayani. A wannan kuma ya ce, salamu alaikum malam, a mana bayani menene bidi'a kuma su waye 'yan bidi'a?
To bidi'a ma'anansa shine duk wani abu da aka ɗauke shi ibada wanda bai da hujja a Ƙur'ani ko hadisi. Shi yasa abin nan Ibn Rajab al-Hanbali ya yi tarifin bidi'a, ya ce abun nan shine ma laysa lahu aslun fi dini yastanidu ilayhi, abun da bai da wani asali a addini wanda yake jinginuwa zuwa gare shi. Sannan Imamu Shatibi a cikin al-I'tisam ya ce abin da ake cewa bid'a shine tariqatun fi dini mukhtara'atun tudahi shar'iyyata yuqsadu bisuluki alaiha al-mubalaghatu fi ta'abbudi lillahi ta'ala. Wato wata hanya ne a addini wacce aka kirkiro, a kirkiro ta aka yi, wanda da aka kirkiro ta kuma ana nufin za a kai matuƙa wajen ibada ne, don ƙoƙari wajen ibada shi yasa aka kirkiro ta.
Mm.
To nan shi ake cewa bid'a.
Na'am.
Duk wanda ya samu wani abu daban yake ɗauke shi ibada, ba shari'a ne ta ce ya zama ibada ba, ya zama bid'a wannan abun.
Na'am.
Haka nan duk abun da aka yi shi ba a tsarin yadda shari'a ta ce a yi shi ba, to shi ma ya zama bidi'a.
Mm.
Wannan tsarin da ka ɗauko ɗin ya zama bidi'a.
Na'am.
Don in ka ga zikiri dai shari'a ne, amma in ka kawo shi a wata siffa daban naka tsarin zai iya zama bidi'a.
Mm.
Siffan manzo Allah bai yi zikiri a irin wannan siffan ba, sai ya zama ba zikirin ne bidi'a ba, tsarin da kake yi shine bidi'a.
Haka dai. Na'am.
In ka kirkiro ibadan kuma babu ita dama, shi ma bidi'a ne. To wannan shi ake cewa bidi'a a addinin musulunci.
Na'am.
Wannan kuma bidi'a kuma haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba mu muka ce yayi ba, za mu mayar masa da kayansa, ba za a karɓa ba.
Na'am.
Sannan wani hadisi ya ce wa iyyakum wa mudathatil umuri fa inna kulla mudathatin bid'a. Kafin nan sai da ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di wa tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajiz. Sai ce wa iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar.
Mm.
A wata riwaya, riwayar Ibn Majah. Sai da aka ce ku riƙe, ku riko da sunnata da sunna Abubakar da Umar da Usman da Ali, ku riko da ita gam gam, kar ku bari ta kubuce muku. Ka shedin ku da abin da aka kirkiro wanda manzo Allah bai yi shi ba, bai ce ayi ba. Abubakar da Umar da Usman da Aliyu ba su yi ba, su ne khulafa'ur rashidun.
Mm.
Dan duk wani abin da aka kirkiro aka danganta wa addini sunansa bid'a.
Na'am.
Kowace bid'a bata ne, kowace bata kuma za ta kai ka wutar jahannama ne.
Subhanallah.
To kaga bidi'a haramun ne, kuma duk malamai sun yi ijma'i akan haka.
Na'am.
Kuma bidi'a neman cin gyaran Allah ne, cewa ga abun wannan abu ya kamata ya zama ibada, ko Aisha tsarin kaza Allah bai tsara ba, kai kana neman ka tsara masa.
Subhanallah.
Ko kuma neman cewa manzala sa sama bai isar da saƙon yadda ya kamata ya isar da shi ba, ya rage wani abu, kai zaka cikata. Yasa Imam Malik yake cewa man ikhtara bid'atan yaraha hasanatan faqad idda'a anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khana risala.
Na'am.
Wa dhalika li anna Allah azza wa jalla qala al-yawma akmaltu lakum dinakum fama lam yakun al-yawma fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dinan.
Na'am.
Yace Imam Malik ya ce duk wanda ya kirkiri bid'a sai ce wannan bid'a ce mai kyau, ya ce to yana riya manzon Allah ya ha'inci Allah wajen isar da manzonci.
Mm. Eh.
Yace saboda Allah ta'ala ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addinin ku. Duk abin da bai zama addini ba a wannan ranar da aka saukar da wannan ayan, ranar Arfa kenan, hijira tana shekara 10 a cikin watan Zulhijja, 9 ga Zulhijja, duk abin da bai zama addini a wannan ranar ba, Imam Ali ya ce to yau ko bai zai zama addini ba.
Na'am. Haka. Mm. Subhanallah.
Shi sa su magabata gaba ɗaya sun ƙaurace wa bidi'a kuma sun yaƙe ta.
Allah.
Imam ya ce wa khairu umuri dini ma kana sunnatan wa sharrul umuri muhdathatul bada'i'u.
Mm. Subhanallah.
Mafi alkhairin addini abin da ya zama sunna, mafi sharrin abu kuma shine bid'a.
Mm. Subhanallah.
Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru ni'mal madiyatu lil fatal atharu la targhabanna anil hadithi wa ahlihi farra'yu laylun wal hadithu naharu wala rubbama jahila al fata athara al huda wash shamsu bazighatun laha anwaru.
Na'am.
Addinin manzo Allah sama duk ya dunkulu akan hadisansa ne.
Mm.
Shi ma dalla da abun hawa idan ya zama shine hadisi, kai ta hadisi kake ɗauko addinin ka madalla.
Haka dai. Eh.
Sai ce ra'ayi duhu ne, hadisi kuma yini ne.
Mm. Haka dai.
Kaga mai tafiya cikin duhu ai zai bata, ko ya bata ma zai dinga tuntuɓe yana faɗuwa, yana jin ciwo.
Ha sosai. Sosai.
To amma hadisi in kana tafiya akan hadisi addinin ka, kana tafiya a cikin haske, ba bata, ba bata.
Haske. Mm.
Yace to kar ka yi kyaman hadisi ko malamin hadisi, kar ka yi kyaman su.
Na'am. Allah.
Ra'ayi duhu ne, shi kuma hadisi yini ne.
Na'am.
Saboda haka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne addini. Duk abin da yake sabanin su bid'a ne. To wannan shi ake cewa bid'a kuma haramu. To su waye yan bid'a?
Haka.
Su ne wanda suka rungumi bidi'o'i.
Shikenan.
Mutumin da yake bid'a yau da gobe, yau da gobe ya rungume ta, wannan shi ake cewa dan bid'a.
Na'am.
Amma mutumin da yana bin sunna, yana bin sunna, sai wani abu ya je aikata wani abu na bid'a bai san ma bid'an ba ne, to ba a ce masa dan bid'a shi wannan.
Eh.
Amma idan ya ci gaba da yi, ya ci gaba da yi, bid'an ta zama masa sana'a, sai a ce masa dan bid'a.
Mm. Ɗan bidi'a shi ma.
Kamar mutum zai iya aikata aiki na fasikanci. Aikin fasikanci shine duk wani aiki na sabon Allah.
Haka.
To amma in dama mutum mutumin kirki ne sai ya aikata wani abu na sabon Allah, ba za ka ce masa fasiki ba.
Haske ba haka.
Amma in kullum yana yau yayi gobe yayi, to za a siffanta shi da siffa na fasiki.
Mm. Na'am.
To saboda haka yan bidi'a suna wanda suka rungumi bidiyoyi suna aikata su yau da kullum. To Allah ya tsare mu.
Amin ya rabbal alamin. Wai da fatan jama'a an ƙaru an fa'idanta dangane da ainihin fahimtar mai matsayin bid'a da 'yan bid'a, Allah ya kare mu. To malam, tambaya ta gaba kuma ita yake cewa assalamu alaikum filin fatawa a Wisal Hausa, ya halatta mutum ya yi magiya da annabi?
To shi ma giya ya zo a Ƙur'ani, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami a wata ƙira'a. Ku ji tsoron Allah wanda kuke magiya da shi da zumunci.
Haka.
Zaka ce ba ni don Allah, zaka ce ko ba ni don zumunci.
Haka dai. Haka.
Ma'ana ka duba zumuncin da ke tsakaninmu da kai ka bani, wannan ba haramun ba ne.
Haka. Mm.
To in ka ce ba ni don annabi, kana nufin magiya kake yi, ka bani saboda manzon Allah sallallahu alaihi ya ce a tausaya wa talaka, ko ku yi taimakekeniya a tsakaninku, ka duba alaƙar mu da kai, annabin mu ɗaya kuma annabi ya ce ka taimaka wa ɗan uwanka.
Haka. Mm. Mm.
In haka kake nufi babu laifi.
Na'am.
Amma kana nufin ka rantse ne, ka ce don annabi, kana nufin rantsuwa, to wannan kuma ba a rantsuwa da wani sai da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Saboda hadisin yake cewa man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut, wanda zai rantse ya rantse da Allah ko ya shiru. Da hadisin man halafa min ghairi llahi faqad ashrak, wanda ya rantse ba da Allah ba yayi wa Allah ta'ala shirka.
Na'am.
Amma in dai ka ce don annabi ka nufin magiyan ne, ka duba manzon mu ɗaya annabin mu ya ce a tausaya wa juna, wannan ba laifi ba ne.
Mm. Haka dai. Na'am. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Assalamu alaikum. Malam, wani ne yake bi na bashi sai ya ce ya bar min a matsayin happy Kirsimeti.
Ba ya halatta, ba halatta. Ai mutum ba kirista ne shi ba, to ya zai ba shi a matsayin happy Christmas?
Eh. Haka dai.
Sai dai idan kirista ne, idan kirista ne yana bin ka 10,000, Sai ranar Kirsimetinsa sai ce na yafe maka 10,000 na matsayin happy Kirsimeti, wannan ya halatta ka karɓa.
Mm. Eh. Na'am.
Kamar ma ya ɗauki kuɗin ne ya baka ya ce ga 10,000 happy Kirsimeti, ya halatta ka karɓa.
Na'am.
Ya ɗauki lemo ko ayaba ya baka, za ka karɓa. Amma in ya yanka dabba saboda Kirsimeti ba za ka ci namanta ba.
Haka.
Wannan shine wanda aka haramta.
Haka.
Amma abubuwan marmari ko wani abu ba wannan naman da aka yankan ba, magabata suna karɓa kuma mutum zai iya karɓa.
Na'am.
Amma musulmi ya ce maka wai happy Kirsimeti, wannan haramun ne, baya halatta.
Na'am. To wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ni mutum ne mai maziyi, sai kuma wani ruwa yake fito min kamar an kaɗa madara, kuma bai kai mani kauri ba. Menene hukuncin wannan malam?
To bai kai mani kauri ba, zai zama maziyi kenan.
Ko wadi yake nufi?
Don wadi kuma ya fi mani kauri.
Haka dai, haka dai.
Wadi abu ne kamar majina. Tunda ya ce bai kai mani kauri ba, to maziyi ne. Don maziyi shine wanda bai kai mani.
Amma fa ya ce kamar madara.
Eh to ko kamar madara ai siriri yake nufi, zai iya zama maziyin ko da ya ɗan canja kala in dai bai kai ma.
Haka dai to. Haka. Na'am.
Ko kuma ya zama maniyi ne shi bai fahimta ma. Don maniyi ba sai ya zama mai kauri kamar kunu ko kamar majina ba.
Haka dai. Mm.
Mai kaurin sosan shine wadiyi.
Haka dai. Mm.
Wanda zai zama kuma ɗan kaurinsa daidai wa daida, to shine zai zama ainihin wato maniyi kenan.
Mm. Na'am.
Amma shi ɗin ma kan iya zama kamar kunu ɗin.
Mm.
To in kuma siriri ne sosai, ko da ya yi kamar ruwan madara madaran zai iya zama maziyi ne ba maniyi ba ne.
Na'am.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum malam, to ya ce mai hukuncin shi?
Eh, hukuncinsa in maziyi ne sai ya wanke azzakarinsa.
Ko da ke dai. Na'am.
In kuma mani ne ya fito masa sai ya abun nan, sai ya wankan janaba. Yanda zai bambance maziyi da maniyi shine shi mani yana tunkuɗan juna lokacin da yake fita, yana turowa tare da jin daɗi.
Mm. Haka.
To wannan in haka yake fita ya je wankan janaba. Shi kuma maziyi yana fita da jin daɗi amma baya tunkuɗan juna.
Haka.
To in haka yololo ya fito da jin daɗi, to wannan sai ya zama maziyi ne ya je wanke azzakarinsa.
Mm. Shikenan. Na'am. To assalamu alaikum, wannan ya ce malam a yi mana bayani yadda ake sallar kisfewar rana da wata.
To sallan kisfiyar rana manzo Allah sama ya yi ta, ya yi ruku'u guda biyu ne a kowace raka'a.
Na'am.
Wato ya karanta Fatiha a raka'an farko, sai ya karanta kaman gurgudun Suratul Baqara, sai ya ruku'u, da ya dago sai ya sake karanta Fatiha, ya sake karanta kaman gurgudun suratul Ali Imran, sannan sai ya tafi sujjada.
Na'am.
Kaga ruku'u biyu a wannan raka'an, sujjada guda biyu. Da ya dago a raka'a ta biyu ma haka yayi, ya karanta Fatiha sannan ya karanta wata sura kamar yadda za a karanta Suratul Nisa'i, sai ya tafi ruku'u.
Na'am. Na'am.
Da ya dago kuma ya karanta Fatiha kuma kan ya tafi sujjadan, ya karanta kuma kamar yadda za a karanta Suratul Ma'ida, sai ya tafi sujjada, ya sujjada guda biyu.
Na'am.
Saboda haka sallan kisfewar rana ana ruku'u bibbiyu ne a kowace raka'a kamar yadda ake sujjada bibbiyu a kowace raka'a, kuma ana tsawaita kira'anta.
Na'am.
Idan mutum ya haka ya yi sallan kusufi. To sallan kusufin rana kenan, kama rana.
Na'am. Haka.
To shi na kama wata kuma ne suka yi saɓani, shin shi ɗin ma irin na kama ranan ne ko kuma za a yi shi daban? Wanda suka ce irin na kama rana ne, shi ma ruku'u biyu da doguwar kira'a a kowace raka'a, sun kamanta shi da sallan kisfewar rana.
Rana.
Don suka ce to ai manzala sama ya haɗe su a wuri guda, ya yi sallan kusufi an gani kalanta ruku'u biyu.
Haka.
Sai kuma ya ce da aka kisfe rana mutane cewa ai ranar nan an kama ta ne saboda mutuwan Ibrahim Mu'azzam dan manzala sama.
Eh.
Sai ya fito da yana cewa ya mutane suke cewa kaza da kaza, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatir Rahman la yankhasifani li mauti adin wala li hayatihi fa idza ra'aytum zalika fafsau ila salah.
Na'am. Na'am. Hmm.
Yace sallah, ya ce rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Ubangiji ta'ala, ba sa kisfewa saboda mutuwan wani ko rayuwarsa.
Haka.
In kun ga wannan ku zabura ku tafi sallah. Sai suka ce to an ce a tafi sallah in an kama rana da wata, kuma da aka kama ranan ga yanda manzon Allah ya sallah.
Na'am. Haka.
Sai suka ce to ita ma sallan kama wata irin na kama rana ruku'u biyu ne. Amma Malikiya suka ce a'a, akwai bambanci. Ita wannan sallan kisfewar rana manzon Allah ga yanda ya ta ruku'u guda biyu, amma na kisfewar wata ba a gaya mana ga yanda ake yin ta ba. To sai ta zama daidai take da sauran salloli, ruku'u ɗaya kamar nafila haka haka za ka yi ta.
Na'am. Nafila haka, eh. Haka.
Sai suka ce wancan misalin wannan an ce a yi sallah ne kawai, fabzo ila sallah, amma ba faɗi tsarin sallah ba.
Mm.
Shi kuma na kisfewan wata rana sai manzo Allah ya raka sallah mai ruku'u guda biyu.
Mm.
To na wata kuma sai a koma asali, kowace sallah ruku'unta guda ɗaya ne.
Na'am.
Kuma saboda wannan shine Ibn Qayyim ya rinjare ce, saboda kisfewan wata ya fi maimaituwa fiye da na rana, inda manzon Allah ya yi ruku'u biyu da an ruwaito mana.
Haka dai. Gaskiya.
Don an ruwaito wanda ya saba wa al'adan sallah ne shine mai ruku'u biyu na wata na rana, amma ba a ruwaito na watan batun da shi bai da bambanci da na sauran nafilfili.
Na'am. Haka. Nafila haka dai.
Na'am.
To Allah ya saka alheri malam, Allah ya ji kan iyaye.
Jama'a masu sauraro da kallo, mun kawo ƙarshen wannan shiri namu a yau. Ba wai kuma da wanda tambayoyin naku sun kare ba, wanda insha Allahu a darasi na gaba za mu ɗaura. Fatan mu Allah ya karɓa mana ayyuka, Allah sa aljanna firdausu makoma da mu da ku baki ɗaya. A madadin shi Malam Abubakar Muktar da ya amsa tambayoyin nan, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر